Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Su'al, tambaya. Ma ma'ana qiyamihi ta'ala bi nafsihi? Menene ma'anar tsayawarsa maɗaukaki da kansa? Menene ma'anar Ubangiji shi ya tsaya wa kansa a dukkan komai, ba wani wanda ya tsaya wa Ubangiji? Ya ce jawab, amsa. Ma'ana qiyamihi ta'ala bi nafsihi, ma'anar tsayawa Ubangiji maɗaukaki da kansa, shi ya tsaya wa kansa, bayi da wani wanda zaka ji an ce ai wane ne ya tsaya ne shi sa zai samu abu, ko kuma shi sa ba zai rasa abun ba saboda girman wane ko ƙarfin wane. To shi Ubangiji shi ya tsaya wa kansa. To shine ake tambaya, me ma'anar Ubangiji da ya tsaya wa kansa da kansa, ba wani ba ne ya tsaya masa. Ya ce annahu laysa muhtajan, cewa shi Ubangiji abin da ya sa ya tsaya wa kansa, ba shi da buƙatuwa ila mahallin, zuwa wani wuri, ya ƙumu bi nafsihi, wanda wurin da ya tsaya wa kansa. Kamar misali a ce ma'aikatar kaza ita za ta iya baka aiki, ko za ta iya ma aiki, ko za ta iya ma wani abu, ko kuma wani mutumi a wani wuri shi zai ma wannan abu. To Ubangiji bai da buƙatuwa da wata ma'aikata, bai da buƙatuwa ga wani mutumi, shi sa ya tsaya wa kansa. Ko menene za a yi, Ubangiji zai wa kansa, zai wa sauran halitta. Ai laisa sifatan, ai ba shi da wata siffa, wa laisa mutajan, kuma ba shi da wani mataimaki, wani abin da zai taimaka Ubangiji ya nemi taimako wannan abu, ila mujidin, zuwa wani abin da aka samar, ila wani abu samamme, yujiduhu, da Ubangiji ya samar da shi. Ubangiji ya samar da abu kuma sai koma buƙatuwa wa wannan abin, to babu wannan abu.
Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.